أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 6 ga watan Jumadal Ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1443 daidai, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2021 miladiya. Kamar yadda aka saba, yau muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka aiko da shi a bisa tafarkin Ƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama da maganganun magabata na ƙwarai. Kamar yadda muke cewa da Allah, duk wanda ba su ji tambayan su ba yayi nisa sai ya ƙara rubutawa. Wasu tambayoyin rubutun ba mu ganewa sosai insha Allah. To, kamar yadda aka saba, tambaya ta farko a hannuna, mai tambaya yake cewa: "Assalamu alaikum, muna ma malam fatan alkhairi." To, Allah ya saka da alkhairi. Malam, idan mutum yana bacci sai mummunan mafarki kuma hakan yana yawaita a gare shi, malam, me ya kamata ya yi? To, akwai abubuwa da dama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya koyar da mu. A da farko dai, maya mutum ya yi baccin, ana so idan mutum zai yi bacci ya yi alwala. Mun karanta shi a cikin Minhajul Muslim, ladubban da ake bacci. Mutum ya kamata ya yi alwala. In ya yi alwala kuma, akwai askar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar wanda suke gasu nan daban-daban, ga su Falaki da Nasi, kul huwallahu, Falaki da Nasi, ga Ayatul Kursi, ga Amanar Rasulu, ga wasu addu'o'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da yawa. Sannan an so in mutum zai kwanta, ya kwanta a hannun shi na dama, ya kwanta a hannun shi na dama in ba shi da matsala haka din. Yana fara kwanciya a hannun shi na dama, zai iya canzawa. Sannan har ta shimfiɗar ma da zaka kwanta, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka zo ka kakkaɓe, domin shaidan yakan iya sa maka kura akan shimfiɗar da zaka yi bacci. To sannan kuma hadisi ya zo na Abdullahi bin Amru, Allah ya kara yadda a gare shi. Wani ya zo ya kawo irin wannan kukan wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa: "Ya manzon Allah, ina yawan firgita idan zan yi bacci." Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Iza fazi'a ahadukum min naumihi", idan ɗaya daga cikin ku ya farka daga bacci ya firgita, to ga abin da zai ce. Sai ya ce: "A'udhu bi kalmatillahi tamma", ya Allah, ina roƙonka ka kare ni da kalmominka wanda suke cikakku, min sharri shaitan, daga sharrin shaitan, wa min ghadabihi, daga kuma fushi, wa iqabihi, da kuma daga uƙubar Allah Maɗaukakin sarki, da kuma wa sharri ibadihi, da kuma sharrin bayin Allah Maɗaukakin sarki, wa min hamazati shayatin, ya Allah ka kare ni daga yafita ko ribata na shaidanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in mutum ya karanta wannan, insha Allahu ba abin da zai same shi a cikin wannan mafarkin. Sannan yana daga cikin ladabi na mafarki, idan ka yi mafarki ba kowa ake gaya mawa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka yi mafarkin abin tsoro, to kai shiru, ka gaya ma kowa, wannan daga shedan ne. Haka idan ka yi mafarkin alkhairi, shi ma ba kowa za ka faɗa mawa ba, saboda kaga a cikin addu'an sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sharri ibadihi, Allah ya kare ka daga sharrin bayi. Ba kowa yake son ka da alkhairi ba, ba kowa yake son ka da alkhairi ba. Don haka ko da mafarkin alkhairi kai, ba kowa za ka gaya mawa ba, sai wanda ka san in ka gaya mushi zai maka addu'a ta alkhairi, zai maka fatan alkhairi, to sai ka gaya mishi wannan, babu laifi. Amma in mafarkin ban tsoro ne, to sai dai ka ce a sanya ka a addu'a da Allah, ko kuma in kana neman mafita, kamar yadda mai tambaya ya rubuto tambaya, ai kaga ba mu san ko wane ne ba. To ga addu'a wanda hadisi ne ingantacce na Imamu Turmuzi, wannan da aka karbo daga Abdullahi bin Amru. Wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Ya manzon Allah, in na yi bacci ina mafarki mai ban tsoro, ina firgita, to me zan faɗa?" Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mishi wannan addu'a din. Kuma idan aka duba cikin littafin Hisnul Muslim, insha Allah za a sami wannan addu'a.
Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai takarda ta biyu, mai tambaya yake ce, assalamu alaikum. Ce malam, ga tambaya na. Malam, ina so a faɗa min falalan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To falalan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yawa, yana da yawa ƙwarai da gaske. Na farko dai daga cikin falalan shi, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Duk wanda ya mun salati guda ɗaya, Allah Maɗaukakin sarki zai masa salati guda 10. To salatin Allah Maɗaukakin sarki ga mutane shine affana'u alaihim fil mala'il a'la. Allah Maɗaukakin sarki zai ta yaban su a can sama, zai yabi bawa. Allah in ya yabe ka kuma shikenan, ai ka samu rahama da gafaran Allah Maɗaukakin sarki. To akwai littafin Ibn Qayyim al-Jawziyya wanda ake kira Jala'ul Afham fi salati wassalami ala khairil anam. Ya kawo falalan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama guda 33, amma bari mu dan karanta ko guda 10 ne daga ciki insha Allah. Da farko mutum zai samu salatin Allah Maɗaukakin sarki, shine muka ce yabo, Allah zai yabe ka har sau 10. Na biyu kuma shafa'atun nabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake yawan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, to in Allah yadda zaka zanto daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai cece su. Amma fa in kana irin aiki irin nashi, in baka aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko salati miliyan nawa zaka yi, ba za ka shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma in kana salatin kuma kana aiki irin na Annabi sallallahu alaihi wasallama, to insha Allah za ka shiga cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai al-iktida'u bil mala'ikatil abrar. Lokacin da kake yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, falala na uku shine kana koyi da Allah Maɗaukakin sarki da kuma mala'iku. Domin shi kanshi Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana ma Annabi salati, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. To kaga Allah Maɗaukakin sarki da mala'iku suna ma Annabi salati. To kaga in kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, kayi koyi da abin da maɗaukakan bayi suke yi, su ne mala'iku, wanda bayin Allah ne kubutattu, ba sa saban Allah Maɗaukakin sarki. Sannan mukhalafatul munafiqin wal kuffar, in kai ka saba ma munafikai, ba sa yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Sannan kafirai ma ba sa mushi salati. To kaga in kai haka ka saba musu, dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a saba musu. Sai falala ta gaba shine mahwul khataya wazzunub. Yawan karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sa a kankare ma mutum zunubai da kurakuran da yake yi. Kaga ko yana da falala kenan sosai. Sannan qada'ul hawa'ij, in kana yawan karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai biya maka bukatunka. Dan wani bawan Allah yayi addu'a, bai yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan addu'an tashi yankakkiya ce. To yana daga cikin sharaɗin karɓan addu'a ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, to zai biya maka bukatunka. Yawan yin salati yana biya ma mutum bukatun shi. Sai tanwiru zawahir wal asrar, Allah Maɗaukakin sarki zai haskaka ka a duniya da kuma lahira duka. Wasu malamai suka ce a'a, zai haskaka zuciyanka da kuma ayyukanka da kake yi. To duka wannan yana cikin falalen yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Sai annajatu min azabi nar, yawan yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati yana kuɓutar da mutum daga azabar wuta. Sai na tara, dukhul daral ar-rahma, Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da kai gida na rahama, shine aljanna. Sai na ƙarshe shine salamul malikil Ghaffar, Allah Maɗaukakin sarki da kanshi zai yi maka sallama in kana ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. To wannan shine guda 10 kawai daga cikin guda 33 da Sheikhul Islam Ibn Qayyimul Jauziya ya ainihin kawo a cikin wannan littafi. To falalan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yawa sosai ƙwarai da gaske, kuma yana da kyau mutum ya yawaita yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Ba mu gani ba ko a bayan tahiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana idar da tahiya sai kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallama salati, sannan sai ka nemi tsarin wasu abubuwa guda huɗu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake neman tsari daga gare su koyaushe, sannan sai ka kawo addu'o'inka kuma da kake so.
Allah maɗaukin sarki ya samu dace, kuma Allah ya ba mu ikon yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama salati. Sai takarda ta uku, mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, da Allah muna so a yi mana bayani akan sahun mata idan za su bi liman sallah. To sahun mata idan za su bi sallah abu kashi biyu ne. Idan masallacin su ɗaya tare da maza, babu wani shamakin da ya kare su, to za su fara sahu daga baya, za su fara daga baya. Amma idan arabe yake, to yanda maza suka fara sahu daga gaba haka mata za su fara. Kuma babu bambanci tsakanin sahun maza da sahun mata. Yanda maza ake cewa a daidaita sahu, haka su ma mata ya kamata su daidaita sahu. Ya danganta in masallacin a buɗe ne, mata da maza duka ana tare, to mafi alkhairin sahun mata shine na baya, mafi sharri kuma shine sahun gaba wanda suke hango maza. Su kuma maza mafi alkhairi shine sahun gaba, mafi sharri kuma shine sahun ƙarshe wanda yake kusa da mata. Amma in arabe yake kamar masallacin nan namu, to mata za su fara sahu daga gaba ne ba daga baya ba. Kamar yadda in muka duba cikin fatawan nisa na manya-manyan malamai da suka ba da fatawa, fatawan nisa na ashabul fadila a Sheikh Muhammad bin Usaimin da Sheikh bin Baz da Abdurrahman Sa'idi da Abdullahi Jibrin, muka duba shafi na 137 za mu ga sun ba da irin wannan fatawa ɗin. Malam yake cewa da aka kawo mai hadisin mafi alkhairin sahun mata shine wanda ya fara daga baya, to shine a ƙarƙashin hadisin yake bayani, ya ce iza kanatin nisa'u yusallina min ghairi sitaratin baina hunna wa bainar rijal. Idan ya kasance mata suna sallah tare da maza, babu wani shamaki, babu wani sutura, masallacin ɗaya ne, mata suna baya, maza suna gaba, to abin da ya kamata shine khairu sufufin nisa akhiruha, mafi alkhairi shine sahun ƙarshe, sai su fara daga ƙarshe su yo gaba. Yace amma iza kunna yusallina khalfa sitaratin bainahunna wa bainar rijal fa innal afdala sufufil mutaqaddima. Yace amma idan ya kasance akwai shamaki, akwai sutura tsakanin inda mata suke sallah da inda maza suke sallah, to mafi alkhairi shine sahun gaba, su ma za su fara ainihin sahu ne daga gaba. Har da ya kawo inda yake cewa, ya ce iza kana hunaka ha'ilun satirun bainar rijali wan nisa fil masjid, ya ce idan ya kasance akwai wani shamaki tsakanin maza da mata a masallaci, to shikenan matan za su fara yin sahu ne daga gaba kamar yadda maza suke yin sahu. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan shine abin da yafi. In ana tare ne masallaci ɗaya, to akwai bambanci, sai mata su fara sahu daga baya sai su yo gaba. Amma in akwai wani sutura, akwai wani hijabi, to za su fara daga gaba sai su yi baya, kuma suna daidaita sahu ne kamar yadda maza suke daidaita sahu. Sannan kuma ƙarin bayani akan wannan shine, idan mutum a gida zai yi sallah da iyalan shi fa, in sun biyu ne ya za su yi? To yana gaba, ita tana baya. Idan su uku ne fa, da shi da yaron shi ƙarami misali namiji, ga kuma iyalin shi, ya za su yi? To da shi da yaron za su tsaya a gaba, ita tana bayan su. In kuma mace ce, to sai macen ta koma kusa da ita su yi sahu tare, shi mai gida yana gaba. To haka ake yin sallah din insha Allah, wallahu ta'ala a'lam. In kuma ana maganar sallah a masallaci ne gaba ɗaya, to in akwai sutura shikenan mata ma za su fara sahu daga gaba ne kamar yadda maza suke farawa. In kuma masallacin a buɗe yake, maza da mata a lokaci guda a wurin suke sallah, to sai mata su fara sahu daga baya. Wannan shine abin da ya fi. Sai takarda ta huɗu, a mai tambaya yake cewa assalamu alaikum malam, ina da tambaya. Sai malam, mu ɗalibai ne na haddan alƙur'ani. Ok, mu ɗalibai mata ne, muna haddan alƙur'ani. Wani lokacin muna so mu yi hadda, amma kuma sai jinin al'ada ya zo mana. To malam, za mu iya yin karatun ƙur'ani a haka ɗin, babu laifi? Na insha Allahu babu laifi.
Babu laifi. Ai dama babu wani nassi da ya hana mata masu jinin al'ada su karanta Alkur'ani, saboda girmamawa ne shi yasa malamai suka hana. Kamar yadda za mu ji a cikin Alfatawa Muhimma na Ashek bin Baz, duka ya kawo irin wannan masail din, ya tattauna a kansu. Babu wani nassi. Mai janaba shine aka haramta mishi, ba zai taɓa Qur'ani ba, ba zai karanta Alkur'ani ba. Amma masu jinin al'ada da masu jinin haihuwa wanda yake ɗaukar lokaci, ba za a raba su da karatun Alkur'ani ba. Sai malam yake cewa ya juzu lil ha'idi, in muka duba shafi na 268, ya ce ya juzu lil ha'idi wan nifasa qira'at alqur'ani fi asahhi qawlihi ulama. Yace ya halatta ga mai jinin al'ada da kuma mai jinin haihuwa ta karanta Alqur'ani. Wannan shine mafi inganci daga cikin zantuttukan malamai guda biyu. Akwai wanda suka ce ba za a yi ba, zaka iya jin wannan fatawa din, kamar misali mazhabanmu na Malikiya. Su ma din ba duka ba ne aka hana. Li'adami subuti ma yadullu ala nahyi an zalik. Malam ya ce saboda babu wani dalili da ya tabbata akan hana su din. Lakin sai ya ce sai dai wasu malamai sun ce biduni masil mushaf, kasta taba ne, amma karantawa za su karanta. Sai ya ce kuma wasu malaman sai suka ce walahuma an yumsikahu biha'ilin, in suka sa shi akan wani kamar a ce ko zani ko dadduma, ya ce to babu laifi su ɗauka su karanta. To duk babu bambanci kenan, ashe dai sun ɗauki Qur'ani. Ya ce to wa hakaza alwaraqa allati kutiba fiha alquran, haka duk wani takarda da aka rubuta Alqur'ani, to mai jinin al'ada za ta iya tabawa, mai jinin haihuwa za ta iya tabawa. Sai ce ammal junub, amma wanda yake janaba ne, fala yaqra'u alqur'ana hatta yaktasila, ba zai karanta Qur'ani ba har sai yayi wanka. Saboda warada fihi hadisun sahih, saboda shi an samu dalili ingantacce alladhi yadullu ala almana'i, wanda yake nuna hana haka din. To kaga shi shari'a ba a hana abu har sai an samu dalili ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to sai malam ya ce abin da wasu malaman suke ginawa, ya ce wala ya juzu qiyasul ha'idi wan nifasa alal junub. Ya ce ba za ka ɗauko kai kiyasi ka haɗa mai jinin al'ada da mai jinin haihuwa ba, ka haɗa su da mai janaba. Mai janaba zai iya yin wanka janaba yanzu nan, amma ita fa sai ya ce amru ha biyadillah, ya ce fal amru laysa biyadiha, ɗaukewan jinin da zuwan shi ba a hannunta yake ba. Ya ce wa inna ma huwa biyadillahi azza wa jal, ɗaukewan jinin yana wurin Allah Maɗaukakin sarki ne. Ta yi wuta kwanaki da yawa, to ta yi kwanaki da yawa ba za a hana ta karatun Alkur'ani ba. To sai malam ya ce li anna muddatahuma tatulu, domin lokacin masu jinin al'ada da masu jinin haihuwa yana tsawaita. Bi khilafil junub, sabanin wanda yake janaba ne kawai, fa innahu yatayassaru lahu al-ghusl fi kulli waqtin, yana iya sauƙaƙuwa a gare shi yayi wanka ko a gare ta ta yi wanka kowane lokaci. Sai ce wallahu waliyu tawfiq, Allah Maɗaukakin sarki shi muke neman dacewar shi. Da haka babu wani dalili ingantacce, duk da akwai malaman da suke hanawa, wanda yake hana karatun Alkur'ani din. Gaskiya wannan ita ce magana wacce tafi inganta, kuma ita ce abin da manya-manyan malamai suka rinjayar, duk da cewa akwai waccan magana ta cewa ba za su karanta Alkur'ani ba. To amma hadisin da suka kafa hujja da shi ba hadisi ba ne ingantacce. Malam ya ce amma alha'idu wan nufasa fa warada fihi ma hadisu Ibn Umar. Ya ce amma su wanda suke kafa hujja akan cewa masu jinin al'ada da masu jinin haihuwa ba za su karanta Qur'ani ba, ya ce sun kafa hadisi hujja da wani hadisin Abdullahi dan Umar da ya ce la taqra'ul ha'idu wan nufasa'u walal junubu shay'an min alquran. Sai ce walakinahu da'if, sai dai hadisin bai inganta ba. To shi kuma addinin Musulunci ba a kafa hujja da hadisi wanda yake mai rauni in an samu hadisi wanda yake ingantacce. Da haka abin da ya fi shine za su karanta, babu komai insha Allahu ta'ala. Allahu ta'ala a'lam.
Malam, ina maganar la yamassahu illa al-mutahharun?
Ka rubuta ko ka tambaya ta biyar. Mai tambaya ke ce assalamu alaikum, ce Allah ya saka da alkhairi, amin. Malam, dan Allah bayan an gama tahiya a raka'ar ƙarshe zan fara salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ko zan fara yin addu'a ne?
Kuma ɗazu muka gama bayani game da falalan salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To za a fara yin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka hadisi ya tabbata na Imam Bukhari da Muslim. Idan mutum ya gama tahiya sai ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sannan ya nemi tsari akan abubuwa guda huɗu ɗin nan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Wayannan abubuwa guda huɗu. Har a ƙarshen hadisin ya ce idan ka gama wannan, in kana bin liman ne, liman bai sallama ba, to duk addu'o'inka a nan ake so ka yi su. Duk addu'o'in da kake buƙatuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki an fi so ka shigar da su kafin sallama, akan bayan sallama. An fi so ka yi su kafin sallama. In kai kaɗai ne ma ka samu dama kenan, za ka iya daɗewa a tahiya. Duk wani addu'a da kake yi lokacin da kace assalamu alaikum, shikenan da addu'arka da sallanka duka sun tafi wurin Allah Maɗaukakin sarki. To don haka an fi so ka yi addu'a kafin a yi sallama ɗin, duk da cewa babu laifi in ka yi addu'a a bayan sallan farilla. Addu'an da aka hana shi ne yanda muka saba na al'ada, ko liman ya juya ce a karanta salatin Annabi 10, a karanta kafa kaza, wanda dan Fodiyo ma ya yi bayani a cikin, yana daga cikin bayanu bid'u shaytaniya, wani littafi da ya rubuta, ya ce yana daga cikin bid'o'in shaidan da mutane suka kirkiro, cewa an idar da sallah a je a kawo kafa salati, amma kowa ya addu'an shi ya tashi, wannan ya halatta. Wannan ya halatta. Sannan ya ce sai mutane suka mai da shi kaman ya zama dole, ya zama ka'ida cewa ana idar da sallah sai liman ya juya ya ce a yi addu'a, kowa ya yi addu'an shi. To addu'an ma bayan sallah, kamar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da ɗalibin shi Ibn Qayyim al-Jawziya suna gani su babu ma, amma duk da yake akwai hadisai sun tabbata cewa babu laifi in mutum ya yi addu'a bayan sallan farilla, in ka gama azkar ka ɗaga hannu ka yi addu'a, wannan babu laifi. To idan mutum ya yi tahiya sai ya karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya nemi tsarin Allah daga wannan abubuwa guda huɗu: a fitinan kabari, azaban wutan jahannama, fitinar rayuwa, fitinar mutuwa, fitinan dujal. To sai tambaya ta biyu, ya ce kuma malam, ina mutum ya kamata ya ɗora hannunsa in yana tahiya, akan gwiwansa ne ko akan cinyansa zai ɗora? Duka hadisai sun inganta na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma duka hadisan Imamul Bukhari da Muslim ne. Akwai ruwayar da ta zo Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi tahiya yana ɗora hannayensa ala fakhizihi, akan cinyansa. Akwai wanda suka zo ala rukbatihi ko ala rukbataihi, yana ɗora akan gwiwoyinsa. Duka babu laifi mutum zai ɗora hannunsa ko akan cinya ko kuma akan gwiwa. Duk wanda kai hadisai ingantattu sun tabbata. Shi ma muka duba Sifatu Salat na Sheikh Salih Al-Usaimin, shi ma ya kawo su sosai, ya kawo hadisan gabaki ɗayansu ya tattara su, har ya nuna ma yadda mutum zai yi zaman tahiya na farko da na ƙarshe, wanda mun taɓa amsa tambayoyi har mun gwada a nan ma yadda ake zaman tahiya ɗin insha Allah. Ya ce akwai wata ruwaya ta ƙarshe wanda ya kawo, sai ce ko dai mutum ya ɗora hannayensa akan cinyansa gaba ɗaya ko kuma akan gwiwoyinsa, ko kuma aka samu ruwaya ta uku, ita ce wada a yadahu al-yusra ala rukbatihi al-yusra wa wada a yadahu al-yumna ala fakhizihi al-yumna. An samu Annabi sallallahu alaihi wani lokacin kuma hannun shi na hagu sai ya ɗora akan gwiwa, hannun shi na dama kuma sai ya sa akan cinyan shi, sai ya nuni da ɗan yatsan shi na dama. To babu laifi idan mutum ya yi kowane ɗaya daga ciki, akwai hadisai ingantattu da suka tabbatar da haka. Ko ka ɗora su duka akan cinya ko akan gwiwa, ko kuma hannunka na hagu akan gwiwarka, hannunka na dama kuma ka ɗan dawo da shi baya kaɗan, wannan babu laifi, duka ya tabbata a wannan hadisai, kuma duka hadisan Imamul Bukhari da Muslim ne. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambaya ta shida, mai tambaya ke cewa, malam dan Allah, da gaske ne mace za ta iya yin sallan juma'a a gida? Ba da gaske ba ne, ba za ta iya yin sallan juma'a a gida ba. Ba za ta iya yin sallan juma'a a gida ba. Ai ko namiji ne in a gida ne ba zai yi sallan juma'a ba. Ba zai yi sallan juma'a ba sai ya zo masallaci tukunna. Sallan juma'a ana yin ta ne a bayan liman.
Amma in kika yi sallan azahar raka'a hudun ki a gida, za a iya baki ladan juma'a din in ranar juma'a ne, tunda dama mata ba wajibi ba ne sai sun zo sallan juma'a. In suka zo babu laifi, amma ba wajibi ba ne a kansu, maza ne yake wajibi a kansu. To in kin yi a gida, za ki raka'a huɗu ne kuma za a baki ladan sallan juma'a insha Allah. Kamar yadda shi ma namiji in ya rasa sallan juma'a ba biyu zai yi ba, zai kawo guda huɗu ne. Allahumma sai dai in ya samu raka'a ɗaya, to sai ya tashi ya ciko raka'a ɗayar. Amma in ya rasa, ya zo kawai ya tadda ranar juma'a liman na zaman tahiya, to a nan in yana tashi a zahar zai yi, guda huɗu zai kawo. To haka mace da take gida bata je masallaci ba, za ta yi raka'a huɗu ne, a zahar za ta yi. Shi ma in muka duba fatawa na Sheikh Salihul Usaimin, ya tattauna akan irin wannan matsala din, ina ga a shafi kusan 350 yake cewa almar'atu in sallatil juma'a ma al-imam fa innaha tusalli kama yusalli al-imam. Yace mace idan za ta yi sallar juma'a tare da liman, za ta yi kamar yadda liman yake yi, raka'a biyu. Wa amma iza sallat fi baitiha, amma idan ta yi sallah a gida, tunda dama juma'an ba wajibi ba ne a kanta, fa innaha tusalli zuhuran arba'u raka'atin, za ta yi sallan azhar ne raka'a huɗu. Wannan ba namiji ba har ba mace ba, har namiji ma haka ne hukunci. Duk wanda ya rasa juma'a to zai yi raka'a huɗu ne a maimakon juma'a din, domin juma'ar ita ce take matsayin sallan azhar. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To sai tambaya ta bakwai, ce malam, wancan satin kayi magana akan gado na mahaifiya. To malam, idan mahaifin shi ma yana raye fa? To idan mahaifi yana raye, abin da aka ba, inda irin wancan matsalan ne da muka yi magana, to abin da aka ba mahaifiyar shi za a ba mahaifin ai. Tunda Allah madaukakin sarki ya gaya mana wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu, iyayen shi kowane ɗaya daga cikin su, abawaihi da aka ce da mama da baba. Amma wancan tambayan da aka yi mana an ce mahaifiya ne, sai mata, sai ɗa namiji guda ɗaya da 'ya'ya mata guda biyu. Shine muka ce za a kasa dukiyan kashi 24, sai mahaifiya za ta ɗauki kashi uku, kashi huɗu, mata za ta ɗauki kashi uku, mata za ta ɗauki kashi biyu, sauran sai a raba ma yaran, lizzakari mislu hazil unsayi. To amma akwai inda shi baba yana iya ɗaukan gadon shi, yana iya zuwa ya ɗauki 1 over 6 ɗin sudus, yana iya zuwa kuma ya ɗauki sudus ɗin kuma ya ɗauki sauran dukiya in ɗan shi ɗin bayi da 'ya'ya, ba ƙanne, ba komai. Sannan kuma in akwai mace kuma still yana iya ɗaukan 1 over 6 kuma ya ɗauki sauran dukiya in ba wa'inda za su yi gado. Duka wannan mahaifi yana iya zuwa a wannan. To amma bayanin da aka yi wancan tambayan, kaga akwai 'ya'ya, a 'ya'yan ma akwai namiji, sannan ga matar shi tana nan. Muka ce to matan tana da 1 over 8, ita kuma mahaifiya tana da 1 over 6. Abin da ya rage sai a raba ma ɗa namiji ɗin da su 'yan uwan shi mata guda biyu. To in mahaifin yana nan, to shi ma abin da mahaifiyar ta samu haka zai samu, tunda akwai 'ya'ya, 'ya'yan kuma akwai namiji. Inda a ce babu ba namiji a cikin 'ya'ya, to shine gadon kuma zai iya canzawa daga nan wurin. Zai iya canzawa. Wallahu ta'ala a'lam. Ina ga wa'innan su ne tambayoyin da cikakku wanda suka zo hannuna insha Allah, sai kuma wanda aka kawo yanzu. Na mai tambaya yake ce assalamu alaikum. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya da basira tare da kowa da kowa, amin. A tambaya na farko ya ce shin ya halatta musulmi ya auri mace kirista? Muka ce ya halatta, addini ya halatta mai, amma da Allah ya jira namu su gama karewa tukunna. Ya jira namu su, muna da su da yawa. Ya yi haƙuri namu su gama karewa. Ba haramun ba ne, halal ne.
Halal ne in zai kula. In baya jin tsoron kuma in ya rasu za a iya mai da 'ya'yan kuma su koma can ko da ita matar duka, don hakan yana faruwa da yawa. In za a kiyaye ka'idoji, yana da wanda ko da ba shi za su tsayu akan tarbiyyan 'ya'yan shi, to babu laifi. Babu laifi, ya halatta, ba a hana ba. Ayin Qur'ani ta tabbatar da haka. Sai tambaya ta biyu, wannan tambayar ba nawa ba ne, za a ba Malam Ibrahim ya amsa insha Allah. Ko mu bashi yanzu ya amsa? To shikenan, yayi haƙuri, idan an zo karatu ranar Juma'a malam zai amsa tambayar. Wai game da karatun Malam Ibrahim na jiya, shin makaho zai yi shaida ko ya ba da shaida? To insha Allah malam zai amsa wannan tambayar in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Sai tambaya ta uku, shin idan mutum ya saki matarsa tana cikin idda sai ya rasu, shin za ta yi masa takaba ko a'a? To wannan matsala ne da malamai suka tattauna a kai. Wasu suna gani za ta yi takaba, wasu suna gani ba za ta yi ba. Amma tunda tana cikin idda ne ba za ta yi ba, sai dai akwai gado kuma a tsakaninsu. In saki ɗaya biyu ne ba, in saki ɗaya biyu ne akwai gado a tsakani, tunda tana nan a matsayin matar shi, saduwa ne kawai babu. Shi yasa ai aka ce da saki ɗaya da saki biyu kar matar ta fita daga ɗakin ta, kai ma kar ka fitar da ita. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna, su ma haka. Kar su fita kuma kar ku fitar da su, sai dai ana jin tsoron wani fitina kuma zai faru ko akwai fada ko makamantansu. Amma a tsakaninsu akwai gado saki ɗaya biyu, wannan shine abin da ya fi rajihi. Wallahu ta'ala a'lam. Mai tambaya yake ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya na malam, idan mutum ya zo ya samu an idar da sallan asuba, shin zai iya raka'atal fajiri ko zai yi sallansa kawai? A abin da ya fi kawai ya yi sallansa insha Allah, ya kawo sallan asuba din kawai, wannan shine yafi insha Allah. Shi wancan ba dole sai ka rama ba. Da a ce dai ka shigo ne ka samu wani raka'a, misali sai ka zo ka tadda an fara sallah, sai ka bi sallan asuba din, ana idarwa zaka iya tashi sai ka kawo raka'atul fajr ɗinka, wannan babu komai, malamai sun ba da fatawa akan haka. Amma idan ka rasa sallan asuba din kwata-kwata, to abin da yafi shine farilla, shi ya kamata ka fara gabatarwa. Wallahu ta'ala a'lam. Ya ce malam, ni mai sayar da mota ne, kuma na ji kayi karatu kwanakin baya kan cewa ita ma za a fitar mata da zakka. To tambaya ta shine, motocin ne kawai nake da su amma babu kuɗi a ƙasa, to ya zan yi malam? Sai ka dinga irgawa ana bin ka zakka. Allah maɗaukin sarki yana bin ka haƙƙin talakawa. Sai ka ta irgawa har sai ka samu, sai ka sanda aka sai motoci sai ka fitar musu da zakka. Sai ka dinga irgawa shekara nawa ne. Dama mun yi bayani muka ce su mai sai da motoci to zai dinga kiman su yana fitan musu da zakka. Shi kuma in motocin haya ne, kuɗin da suke kawowa su ake fitan ma zakka, ba su karan kansu ba. Har muka yi misali muka ce haka masu sana'an filaye da gidaje, wanda shi aikin shi sai da gidaje da filaye to akwai zakka. Amma wanda shi kuma gidan haya ne kawai yake yi sai ya sa, to ba gidan ba ne zai fitan ma da zakka, abin da gidan yake kawowa shi za a fitan ma zakka. Sai a bambance, a kula sosai wurin bambance guda biyu. Wanda yake sai da mota akwai motoci ya saidawa yake, to akwai zakka. Amma muka ce idan motocin hawa ne yana hawa, ko motan miliyan nawa ne ko ta wuce nisabi, aka ce babu zakka akai, saboda wancan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce bawa babu ainihin zakka akan dokinsa da yake hawa, ko kuma bawa da yake da shi ba zai fitan mai da zakka ba, sai dai zakatul fitr, zakkan fidda kai na azumi da ake fitarwa. Wallahu ta'ala alam. To ana abin da zaka yi sai kai ta lissafawa, duk lokacin da Allah ya kawo sai ka fitar insha Allah.
Wannan mai tambaya ta farko ya ce, akwai wata magana da nake ji malamai suna yawan faɗinsa game da bin sallah. Duk wanda sallarsa a karan kansa ya inganta, to ya halatta a bisa sallah. Ya ce, shin ina ga bebe, bi ma'ana wanda baya iya magana sosai, yana magana amma baya iya magana sosai, ya halatta a bisa sallah kenan? Wanda baya iya furta magana sosai, me matsayin bin sa sallah, musamman salloli da ake bayyana karatu? In kun san ya iya karatun babu laifi, babu laifi, amma in akwai wanda karatun shi zai iya fita, sai a sa wanda zai iya fita din, wanda za a iya jin karatunsa sosai. Amma in an bi shi sallah ba sallan tana nan insha Allah, sallah ta inganta. Sai tambaya ta biyu ce game da wanda shakka ta aure shi a cikin sallah. Malamai suka ce ya gina sallar ɗin akan abin da yake da yaƙini a kai, sai ya yi sujadar ba'adi, sai ya yi sujadar ba'adi. Tambaya na a nan shine, idan limami ne yana shakka raka'a biyu ne ko uku ne, sai ya ɗauka akan raka'a uku ne yayi, sai ya ɗauka akan raka'a uku ne yayi, saboda idan ba uku ba ne mamu za su yi masa tasbihi, amma sai ya ji babu wanda ya yi tasbihi ɗin, shin shi ma zai yi sujada bayan sallama? Ai a nan yana kan shakka, tunda akwai mamu a bayan shi ba su yi tasbihi ba, to ba zai yi sujada ba. Amma duk da haka akwai wasu malamai da suke ganin cewa zai yi sujada qabliya, zai yi sujada qabliya in yana shakka. Shine idan ya yi tahiyan ƙarshe kafin ya sallama sai ya sujada qabliya. Har a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce kana ta targhiman lishaitan, ta kasance mai tsoratar da shaidan kenan. Zaka so tsoratar da shaidanin da yake sa maka shakka kamar sallanka ya cika ko bai cika ba. Wanda yake yawan shakka to sai dinga yin sujada qabliya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan babu laifi tunda akwai mamu a bayan shi, insha Allah duka ba za a tattaru a zama ɗaya ba. Insha Allah akwai wanda za a samu in ka tafi raka uku ya ce subhanallah, ko kuma in biyu ne sai ka zauna, maimakon ka zauna sai ka tashi zai ce maka subhanallah. Sai ya tambaya ta uku ya ce, ni ne na shiga masallaci alhali a lokacin ana kiran sallah, menene ya kamata in yi? In jira sai an ƙara kiran sallan kamin in yi tahiyatul masjid ne, ko kuwa zan iya kabbara in kabbarta yin tahiyatul masjid din alhali ladani yana cikin kiran sallah? To idan malamai sun bambance tsakanin wani sallah ne, in juma'a ne ko da ana kiran sallah kai maza kai tahiyatul masjid din saboda ka saurari huɗu ba. Amma in ba sallar juma'a ba ne, ka jira ladan ya gama karatu ka samu wannan falalar, ya gama kiran sallah ka samu wannan falalar na bin kiran sallah, sannan kai addu'a sai ka tada tahiyatul masjid. Wannan shine yafi inganci. In ka shigo ladan na kiran sallah sai ka dan jira, ka dan jira a tsaye har ya gama kiran sallah, ka yi addu'a, sannan sai kai kabbara kai tahiyatul masjid ɗinka. Wannan shi yafi. Amma da a ce za ka shigo ɗin ko da yana kiran sallah ka yi tahiyatul masjid ɗin ba laifi ba ne, amma ana so ne ka samu falalar guda biyu, ka samu bin ladan, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ladan yana kiran sallah ku faɗi irin abin da ladan yake faɗa, sai dai in an zo wurin hayya alal sala hayya alal fala sai ku ce la haula wala quwwata illa billah. To in an gama sai a karanta salatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan sai a neman ma Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan wuri da ya ce a neman mushi, shine alwasila wal fadila, wannan makaman mahmudan alladhi wa'atta, wannan inda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tashi ya ma Allah sujada ran tashin kiyama in an tattaru a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Za a yi shekara 500 ana gaban Allah Maɗaukakin sarki. Idan Allah ya ce limanil mulkul yau, ba wanda zai iya ba da amsa. To shine idan mutane suka sha wahala sai suka fara bin annabawa, a tafi wurin Annabi Adam, duka a tafiya wurin annabi annabawa. To in aka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama zai tashi ya sujada, shine malamai suka ce nan ne wurin makamul Mahmud din. Sannan shi kuma alwasila wal fadila suka ce wani kololuwan daraja ne a cikin aljanna bayan Jannatul Firdaus din. To a cikin ta inda yafi daraja shine alwasila din. To shine ake roƙan wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kai mai wannan addu'ar, ya ce hallat lahu shafa'ati yawmal qiyama. Duk wanda ya haka Ceto na ya tabbata a gare shi ran tashin kiyama. To shi yasa wannan falalar ake so ka samu. Da haka in ka shigo ka ga ladan yana kiran sallah, ka dan tsagaita da tahiyatul masjid din, sai ka bi ladan kiran sallah. Sannan kuma mu sani duk addu'an da aka yi tsakanin kiran sallah zuwa ta da iqama, Allah madaukin sarki baya dawowa da ita. Akwai falala na yin addu'a, wuri ne na yin addu'a. Allah madaukin sarki ya samu dace. Ce assalamu alaikum. Malam, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi tare da mu baki ɗaya. Tambayoyi na su ne. Na farko, wani addu'a ake yi a sujada wanda bai yi saɓani da hani da aka yi da karatun Alkur'ani ba a sujud? Ganin cewa yawancin addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallama an samo su ne daga Alkur'ani. Eh, ba komai, zaka iya misali kaman rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan yana daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi da yawa. To idan zaka yi shi a sujada, ya zaka yi? Sai malamai suka ce sai ka mai da shi addu'a yanzu. Sai ka ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana in a cikin sujada zaka yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa amma fil ruku'i fa azzimu fihi rabba. In kuka yi ruku'u ku girmama Allah madaukakin sarki. Ya ce amma a sujada fashtahidu fi du'a, ku yi ƙoƙari wurin yin addu'o'i. To zaka iya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. In ka ce Allahumma din shikenan ya zama addu'a, bai zama ayan Alqur'ani ba. Eh. Wasu malaman suka ce ma in ka karanta shi da niyyan cewa addu'a ne ba ayan Qur'ani ba, babu komai. Akwai addu'o'i da yawa a cikin Alqur'ani. To amma suka ce sai ka dinga sa Allahumma, Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun. Ga addu'o'i nan da yawa. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana. Duk wannan ayoyin Qur'ani ne. To sai ka sa musu Allahumma, ce shikenan sun zama addu'a, ba su zama ayoyin Alqur'ani ba. Ya ce mutum yana iya yin addu'a cikin sujada da wani language wanda ba Larabci ba a sallar farilla ko sunna? Eh, za ka iya yi. Allah Maɗaukakin sarki zai karɓa. Amma ni kuma ina cewa idan mutum zai siyo waya na hannu ko, wa yake koya mushi da Allah? Shi yake koya da kanshi. Ka yi ƙoƙari a ɗan koyi ɗan Larabcin nan mana, ko da addu'o'in ne, ko da addu'o'in ne da Allah. Ai akwai ko transliteration ɗin nan, ka je ka koya mana ka karanta, a dinga karanta maka kana rubutawa da boko, ka ɗan iya su. Amma ba wai bai yi ba ne. In ka yi da kowane yare, Allah maɗaukin sarki yana ji kuma zai karɓa maka. Amma mu daure, mu daure ɗan Larabcin nan dai, wanda za mu ɗan yi addu'a mu sallah da shi, mu daure mu koya, mu daure mu koye shi. Amma in aka yi haka ɗin babu laifi insha Allah. Kowane yare in kai addu'a da shi, Allah maɗaukin sarki yana ji kuma ya karɓa insha Allah. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Sai tambayanka kafin mu je wa'innan. Ka riga wa'innan, wannan ne suka riga.
Na rubuta, eh, amma bari a
Ka rubuta? To, na'am.
Wai da kai maganan mata ko in suna haila za su iya Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Amma janaba ne ba za ta iya.
Na'am.
Akwai wani aya kuma da yake la yamassuhu illa al-mutahharun.
Na'am. Na'am.
To ya wannan yake da wannan na hailan mata?
To ayan da ta zo kafin nan, Allah maɗaukin sarki ya ce innahu laqur'anun karim. Sai ya ce fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun. Ya ce lalle Qur'ani Qur'ani ne mai girma, yana nan a wani littafi katangagge wanda ba wanda yake zuwa wurin. La yamassuhu illa almutahharun, ba mai taba shi sai masu tsarki. To a Qur'ani in aka ce almutahharun mala'iku ne. Amma duk inda ka ji an ce aka sa ta'un to mutane. Inna Allaha yuhibbu tawwabina, sai ce wa yuhibbul mutatahhirin. Sai malaman tafsiri mafi rinjaye suka ce wannan ana nufin Lauhil Mahfuz ne. Sai suka ce ka karanta ayan baya, an ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, littafi katangagge wanda babu wanda yake taba shi sai mala'iku. Amma masu haramtawan ma suna yin amfani da wannan aya suke kafa hujja. Amma gaskiya in ka duba tafsirai duka an tafi, mafi yawanci an tafi akan Lauhul Mahfuz ake nufi. Wallahu ta'ala a'lam insha Allah.
Mai tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata ga dukkan mahalaccin wannan waje da ku yan uwa musulmai baki ɗaya, amin. Allah ya ji kan mahaifan malam da dukkanmu baki ɗaya, amin amin. Sai ya ce shin malam ya halatta musulmi ya je coci ko gidan wanda yake ba musulmi ba don ya taya sa murna na wata hidima da cin abinci da makamantansu kenan ko? To, ya danganta. Idan mutum shugaba ne, shugaba jagora, babu laifi. Wannan malamai sun halatta babu laifi. Babu laifi ya je. Amma in ba shugaba ba ne ya je gidan. Amma zuwa coci, a'a, ba zai je coci ba. Babu laifi ka je gidan shi ka taya shi murna in abun murna ya same shi. Babu laifi in abun bakin ciki ya same shi ka je ka taya shi bakin ciki. Babu laifi ku yi kasuwanci tare. Babu laifi yan uwa ne a yi zumunci. Duk abin da ya kamata ka yi mishi, biya mishi kuɗin makaranta, ba shi da lafiya dan ba musulmi ba ne kaka ce ba musulmi ba ne ai me yasa bai musulunta ba? A'a, duka wannan zaka iya taimakon shi, zaka iya komai. Amma a wurin addini sai aka ce a'a, lakum dinukum waliya dini. Addinin ku na gare ku, ni ma nawa na gare ni. In za a je coci a bai kamata ba, bai kamata mutum ya je ba. Amma a gida a taya su murna dan abin farin ciki ko abin wannan abin da bai shafi addini ba, to wannan babu laifi. Amma in shugaba ne shi, shikenan kada ka san mu akwai surutu, sai ga an ɗauko hoto, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kaga wane a coci. Haka muke yi ai, mi ta yaɗawa ko? To in shugaba ne babu laifi. Shugaba jagora shi wannan babu laifi a kan shi. Kana ina nasaran Najiran suka zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su wuri a masallacin shi, kuma a nan suke bauta. Ƙarshe kenan ko? Nasaran Najiran suka kawo, suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambayoyi game da annabcin shi da Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su masauki a cikin masallacin shi. Suka zauna kuma suka yi addu'a kuma suka yi abubuwan su suka fita. Suka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi. Har aka samu daga cikin su wanda suka musulunta. To idan jagora ne shi babu laifi, amma mu ɗaiɗaikun mutane a'a, ba za mu je ba. Wannan haramun ne, addini ya hana. Amma gida mu je mu taya su murna ko mu taya su bakin cikin wani abu da ya faru, to wannan ya halatta in abun bai shafi addini ba. To tambaya na biyu, ko saurayi ne da ya rubuto tambayan, ce malam nakan so na yi aure kafin na fara makaranta, amma sai mutane ke faɗa mu zan ba kaina wahala. Malam wace shawara za a bani? To idan kana da sana'a za ka iya riƙe ta shikenan. Karatu baya hana aure, karatu baya hana aure. Da kuma aje a faɗa cikin abubuwan da suke faruwa a cikin makarantun fa. Abubuwan da suke faruwa a cikin makarantu ba sa faɗuwa, kuma duka da musulman sun faɗa ciki da yawa. To baya hanawa idan zaka iya. In kana da abin da Allah maɗaukin sarki ya hore maka zaka iya ɗaukan nauyinta, zaka sai kenan sai kai karatunka, ba wani matsala. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai doguwan tambaya yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce akwai wani microfinance bank ne da suke ba da rancen kuɗi, amma ba sa sa wa mutum interest sai bayan 24 hours. Idan mutum bai biya ba sai su sa wa mutum interest ɗin. Kullum sai ran da ya biya za su yi ta sa mai har sai ran da ya biya. Ni kuma ɗan kasuwa ne, ina juya kuɗin. Wani lokaci waɗanda nake mu'amala da su ba sa turo min da kuɗina a lokacin da nake buƙata.
Shin zan iya karɓan kuɗin in juya shi daga baya in biya? Don kamin 24 hours na san wasu kuɗin za su shigo sai in biya. Shin yin hakan ya halatta? A in za ka iya biya kafin lokacin a sa maka wannan abun, to babu laifi. Amma kuma sai ka tambaya kuma fa me suke yi, menene wannan aikin, menene asalin aikin da suke yi, ya suke wannan kasuwancin? Sai ka bincika tukunna ka san shi daidai, yawwa. Amma in dai a haka ne yadda kai tambayan, in za ka iya biya kafin wannan ya shigo din, amma wannan sharaɗin kuma bai yi ba, in za ka iya biya babu interest ne, to shikenan, shine abin da ake so. Amma idan akwai wani mafita kuma, gwara ka bi maimakon wannan. Abin da ya fi shine a musulunci ku zauna ku yi sharaɗi. Wane, na iya kasuwanci ban da kuɗi, ko kuma ina kasuwanci ina neman ƙarin jari, to yanzu ina son kaza a bani. Ya yadda zai baka. To shi kuma nawa za ka raba riba, nawa kake samu in ka yi kasuwanci, nawa za mu raba, nawa za ka dinga bamu a matsayin riba, nawa za mu dinga rabawa. Wannan babu laifi a cikin addinin musulunci, domin almuslimuna ala shuruɗihim. Amma irin wannan za ka ga akwai nau'i na shubuha a ciki, akwai nau'i na shubuha a ciki. Amma idan mutum ɗin ya biya ɗin, babu ba a sa mai interest ɗin ba, wannan babu laifi. Amma da mutum ya haka, gwara ya samu kuma wanda za su ba shi jari, yawwa, sai a yi sharaɗi a yarjejeniya, ina saidawa kaza, ina samun riba kaza, to yanzu nawa ne za mu dinga rabawa tsakaninmu, nawa ne nawa a ciki in na sai da kaya, nawa ne naka? Wannan yafi a yi shi a buɗe a bayyane. Wallahu ta'ala a'lam. Ta wannan yana faɗakar da mu, ya ce assalamu alaikum malam, a ƙara wa masallata bayani akan bin liman sallah. Misali sai liman ya je sujada ko ruku'u kamin su ma su je. Reason sai ce wasu suna tafiya da liman ko kuma suna riga liman, shine dalilin shi. To insha Allah sai mu lura wurin bin liman. Wurin bin liman ana so sai liman ya kai tukunna, sannan sai mu ma kada mu yi tare da liman, kada kuma mu riga liman. Koyaushe mu bari sai liman ya yi sannan mu ma mu. Ba a so ka tafi ruku'u da liman har sai ya yi ruku'u sannan sai kai ma ka yi ruku'u. Sai liman ya yi sujada har sai kan sannan kai ma kai sujada. Kaga akwai hadisin Bara bin Azib wanda Imam Bukhari ya fitar. Bara yake cewa mun kasance idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tafi sujada, babu wanda yake sunkuyawa har sai mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi sujada, sai mu ma mu bi shi. Wannan shine tamamul mutaba'a, haka aka fi so. Amma idan liman ya kai sannan ka kai, to babu laifi din. In kuma ka tsaya din har sai liman ya yi sujada sannan ka bi shi, to abin da ake so dai kar ku yi tare kuma kar ka riga shi. Ka bari sai ya yi sannan sai ka yi. Wannan faɗakarwa ne mai kyau, Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Domin duk wanda yake riga liman to sallar shi tana cikin matsala. Ok, wannan mun amsa. Wannan ya ce assalamu alaikum malam, ina tambaya akan sallan juma'a. Na ji an ce ladan zuwa masallacin juma'a sun kashi kashi biyar. Na farko zai samu ladan raƙumi. Wanda ya zo a lokaci na biyu zai samu ladan sadaka da shanu har zuwa sadakan kwai. To tambaya na shine wa inna lokuta ne wannan? Ina nufin daga wani lokaci zuwa lokaci ne wannan? Wannan zai iya faruwa ne, kaga mu ƙasar mu ba mu da lokacin sallah guda ɗaya wanda za a ce kowane masallatai zai yi sallah. To yanzu kai ne za ka yi kanka hukunci wani masallacin juma'a kake zuwa. Shine kai za ka yi kanka hukunci wani masallacin juma'a kake zuwa. Ana yin sallah ƙarfe 1 ne ko ƙarfe 1:30 ko ƙarfe 2. Kaga lokacin farkon lokaci zai bambanta wa'inda suke sallah ƙarfe 1, haka zai bambanta wa'inda suke sallah 1:30, haka zai bambanta wanda suke sallah ƙarfe 2 misali. Kamar misali idan misali mu nan da muke sallah ƙarfe 1:30 an tada sallah, kaga idan ka zo kamar ƙarfe 10 ka zo a lokaci na farko kenan. Kaga da ƙarfe 10 misali, kaga 12, ƙarfe 1 har zuwa liman ya hau. To za ka yi makanka Ainihin hukunci ne akan masallacin da kake sallah din. Tunda ya danganta lokacin da aka yi fixing na sallah. Wallahu ta'ala alam. Kuma wannan yana da kyau mu kiyaye shi sosai. Lada ne wanda yake mai yawa. Assalamu alaikum. Wannan yake cewa shek, eh, ba shek ba fa. Yawa. Ka gani ba dan yaro kana ce mun shek. Shek wanda yake da furfura kenan, yake da tsoho kenan. Yawa. Ya ce bayani magana addu'a bayan sallah, don na ji Sheikh Jafar ya kawo maganan Sheikh Usaimin da Bin Baz. Ya ce wanne ne rajihi? Tabbas wasu sun tafi akan cewa ba za a yi sallah a bayan, ba za a yi addu'a a bayan sallan farilla ba. To amma ya halatta, ya halatta, babu laifi, za a iya yi. Yana daga cikin lokutan da ake amsan addu'a. Shine abin da aka hana shine jama'i na jama'a, a ce a kawo kaza, a kawo kaza, shine aka hana. Tabbas akwai wannan maganganun na malamai guda biyu, wasu suna cewa ba za a yi ba, wasu suna cewa za a yi. To amma gaskiya wa'inda suke cewa za a yi din suna da dalili mai ƙarfi, babu laifi in mutum ya idar da sallah ya yi addu'a din. Don ko a wannan littafin na Sheikh Salih Usaimin ya kawo shi ma, ya ce duk addu'an da za ka yi, ka yi shi kafin sallama. Eh, ka yi shi kafin sallama, kar ka yi shi bayan sallama. Wannan shine abin da suka tafi. To akwai kuma malaman su kuma da suka tafi akan cewa babu laifi za ka yi. An lissafo shi ma daga cikin lokutan da ake karɓan addu'a bayan sallan farilla, bayan sallan farilla. To babu laifi idan an yi addu'a din. Wannan matsala ne na fiqihu, wannan babu wani laifi. Idan ka ɗauki cewa za a yi ɗin, babu laifi, kana da magabata a kai. Matsalan aƙida shine babu cewa malam wane ya ce, malam wane ya ce. Amma matsala na fiqihu, to wannan akwai fage na ijtihadi, kowa ya kawo fahimtansa. Kowa ya kawo fahimtansa in yana da dalili. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mun sha bayani akan tambaya ta biyun nan. Ce yana so a ƙara bayani akan ihtikar, shine ɓoye abinci har sai yayi tsada a fitar da shi. Shine muka ce malamai sun kasa shi kashi biyu. In ka ɓoye ne dan mutane sai sun sha wahala sai a fito da shi dan ka saida yadda kake so da tsada, wannan kayi haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana haka. Amma in abincin akwai shi a kasuwa sai aka siya aka ajiye saboda nan gaba, to wannan babu laifi. Haka malamai suka ce idan kai ne ka noma a gonarka sai ka je ka aje kayanka, babu wanda zai ce maka ka ɓoye abinci, babu wanda zai ce ka ɓoye abinci. Amma ka dinga bin kasuwanni kana siyewa da nufin cewa in yayi tsada dole za a dawo wurinka a siya, kuma sai ka sa kuɗin da ka ga dama, to wannan kai tsaye haramun ne. Wallahu ta'ala a'lam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نعوذ بكلماتك التامات التي لا يجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وزرع وبرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر ما ذرأ في الأرض ومن شر ما يخرج منها ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. Ya jama'a, ƙasanmu tana buƙatan addu'a. Da Allah duk lokacin da muka yi sujada mu ƙasanmu addu'a na zaman lafiya, domin zubar da jini yana sabbaba musibu da bala'i kala-kala. To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, shine alhayyul qayyum, ya Allah ka yaye mana wannan fitintunu da suke faruwa na kashe mutane babu gaira babu dalili. Masu yi, ya Allah, in masu shiriwa ne Allah ya shiryar da su, in ba masu shiryawa ba ne, ya Allah bayinka ne, kafi mu sanin yadda za ka yi da su, ya Allah ka yi mana maganin su. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا برحمتك أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.